Wa'innan abubuwan sun yi yawa a cikinka, sai ya harzuƙa wannan gastric acid ɗin, sai ya zamto cikinka yana ɗaukar zafi. Da zarar ka ji yunwa, sai hankalinka ya tashi, sai ka ci abinci. Da zarar ya zamto ya yi high ɗin nan, sai ya sa zuciyarka ta riƙa bugawa.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwa. A jiya na saki wani bidiyo wanda ya yi bayani na bayani akan yacce mutane suka yi ƙoƙari wajen faɗar cutar da ci yana janyo ta, sannan haka zalika rashin ci na harzuƙo ta kuma a same ta. Kuma har na magana, mutane sun yi magana akan cewa ulcer, na tabbatar da cewa wannan cutar ita ce. To za ku iya yarda da ni game da ita ulcer, sai ka je asibiti a ce kana kula da ci, kuma ka ce kana kula, ba abin da ba ka ci. Haka zalika ka ci ka ƙoshi, kai hani'an, amma kuma sai a ce kana da ulcer. To ita ulcer fa gaba ɗaya Allah Subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara ta ne a sanadin rashi ko kuma ƙaruwar wani sinadari da yake ciki, kuma wannan rashin nasa ko kuma yawansa a ciki zai baka ulcer. Idan muka ɗauki matsala na abin da ya shafi gastric ulcer, akwai wani ruwa da ake kiransa gastric acid wanda yake cikin tumbi, wanda Bature da kansa ya ce wannan ruwan ya fi ruwan batir zafi. To a sanadin haka sai ya zamto wannan ruwan ya zamto ya samu sinadarai, kamar sai ka zo kana yawan amfani da cabbage, kana yawan amfani da yaji, kana yawan amfani da maiƙo. To idan ka ƙulla alaƙa da wannan cima, to sai ya zamto wannan abubuwan sun yi yawa a cikinka, sai ya harzuƙa wannan gastric acid ɗin, sai ya zamto cikinka yana ɗaukar zafi. Da zarar ka ji yunwa, sai hankalinka ya tashi, sai ka ci abinci. Da zarar ya zamto ya yi high ɗin nan, sai ya sa zuciyarka ta riƙa bugawa, sai ka riƙa samun fargaba, sai ka riƙa jin kamar kana samun gaɓoɓinka suna saki, kasala da duk wani ciwo da kake ji. Ulcer sai ta iya janyowa. Sai ka riƙa ganin akwai ga waɗansu cututtuka da suke faruwa a jikinka, me ya haɗa su da ciki? Akwai abin da ya haɗa su da ciki. Babu wani system da yake cikin jiki wanda baya amfani da abin da ya shafi stomach digestion. To a sanadin waɗannan sai ya zamto wannan gastric ɗin an samu gastric ulcer. To shine sai ya zamto idan ka je wajen likita, sai ya ce ka kula da cin yaji, maiƙo, tsami, abin da ya shafi mai, kamar maiƙo ɗin. Duk irin waɗannan sai a zo a hana ka amfani da shi, su cabbage ɗin. A sanadin haka sai ya zamto ka sami nutsuwa, ka sha magani, ka rabu da matsalarka, sabida me? Ka kula da waƴancan. Sannan idan ka zo cin nama, sai ka riƙa haƙura da kitse, to shi ma wannan zai taimaka maka. Amma majority mutane sun tashi daga kan abincin da ya kamata a ce sun yi amfani da shi, sun sauka daga suna abinci na gargajiya, don haka cututtuka na zamani sai su ci gaba da fata-fata da jikinsu. Sai ya zamto mutane sun fita daga hayyacinsu. Idan a ce ulcer, a ce wane, ga su nan cututtuka da dama wanda mutanen da duk ba su san su ba. Yanzu da za ka yi haƙuri, ko kana so ko ba ka so, da daddare ka kwashi tuwonka miyar kuka ko kuma shinkafarka da ganyayyaki masu kyau, vegetable, da safe ka cika cikinka da kunu, da rana ka sa a yi ma miyar ganye, miyar zogale, miyar yakuwa, miyar shuwaka da sauran su miyar ugu, ga su nan ganyayyaki ka riƙa ci, wallahi za ka zauna lafiya. Amma da yawan mutane abin da yake ba su matsala a cikinsu shine Matsala na gastric ulcer. Sannan idan fa muna magana akan cewa ƙaruwar sinadaran da suke cikin ciki da raguwarsu shi yake bayarwa. Idan muka ɗauki abin da ya shafi hydrochloric acid. Hydrochloric acid ruwa ne wanda yake idan ya yawa ya sa ciki ya ɗaure, idan ya kaɗan ya sa ciki ya saki. To shi ma ya za ka yi ka daidaita shi? Yi ƙoƙari ka samu sinadaran fiber. Idan mutum ya samu matsala na rikicewar ciki kamar gudawa, atini, je ka ka samu garin ƙwallon mangwaro. Garin ƙwallon mangwaro kaɗai ka niƙe shi, ana cewa gudawa mutum yake, ɗibi samai a kunu ko nono ko yogurt, babban cokali ya sha. Bayan minti 5 idan bata tsaya ba, a ƙara mai cokali ya sha. Za ka ga ta tsaya cak. Sabida wannan rashin sinadarin fiber shi yake janyo shi, ya zamto wannan hydrochloric acid ɗin ya zamto ya yi ƙaranci. Idan kuma ka fiye yi, sai ya zamto ana samun taruwan majina, shine sai a samu atini. Haka zalika a baya mun ce rashin ci ma yana janyo ta. Rashin ci shi ya fi janyo ulcer kai tsaye. Ga lokacin cinka ya yi amma ka ƙi zuwa ka ci. Kana jin yunwar amma ka ƙi zuwa ka ci. To su kuma waɗannan sinadaran saukowa suke cikin tumbinka, tsatstsafowa suke yi, suna fitowa cikin hanjinka, sai ya zamto sun baka mummunan accident. Shine za ka ga ana cewa hanji yana matsewa, ko kuma ya zamto hanji yana fashewa, ko kuma ya zamto hanji yana kwailewa. To kaga in dai har za a riƙa samun wannan, to abu ne mai sauƙi mutum ya riƙa samun, ya samu ulcer. Ko da a ce ba za ka ci abinci ba, yi ƙoƙari samo dabino ɗan watsa a bakinka, yi haƙuri, je ka ka nemo ayaba ka ci.
من خديجة ستة